وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
الله أكبر.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ba mic ɗin mu fa ta makala wannan. Na'am.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a daidai wannan yammaci mai albarka na Litinin 9 ga watan Almuharram na shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 16 ko 17 watan ko 15 ga watan bakwai, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryama, idan labarin ya inganta, yau shekara 2023.
15.
Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan zama namu albarka. Allah ya ba mu dama da ikon tattauna daidai da kuma dacewa da daidai. Allah ya kare mu daga kuskure da aiki da kuskure. A kafin shiga karatu na fassara ma'anoni na ayoyin Alkur'ani mai girma, kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna da tsokaci da wasu saƙonni guda biyu muhimmai. Abu na farko, wata gaba mai tayar da hankali. Ɗazu bayan gab da zan fito karatu nake cin karo da wani ɗan uwa na matsi ta fi su zama bala'i. To da yawa mu damuwar mu shine Mu bala'in duniya rashin ci da sha shine yake damun mu, ba a taɓa addinin Allah ba, ba kuma wato ainihin taɓa haƙƙin Allahu subhanahu wa ta'ala ba. Wannan dokar da gwamnatin tarayya ta samu hannu ƙarƙashin wato wani bashi da kuji ana magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka sani ana kira bala'i, wannan dokar ya fi shi zama bala'i. Suna ta maganganu, suna son su gamsar da mutane cewa a'a, wani abu ne aka yi, su ba su sa hannu ba, ko kuma su ba su yi sa hannu akan dokar ba, ko a'a, ana kan tattaunawa ne. Amma wani abu ne kawai suke so su yi na wasa da hankalin mutane. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, irin musibar da bala'in da wannan abin zai haifar ya fi dukkan abin da muke ciki na bala'i. Buɗe mu wasu ɗinka. To amma mutane ba su cika ɗaukar taɓa Allah ko taɓa addinin Allah a matsayin musiba ko bala'i ba.
Wasu ko?
Eh. Don haka wani yaro ne ya fito a Gombe cewa malamai suna ta maganganu akan wannan doka cewa ba su yadda ba, domin a cikin dokar akwai halarta auren jinsi, shine namiji ya auri namiji a yayin da mace za ta auruwa mace, namiji ya auri mace, mace ta auri namiji ya auri namiji, mace kuma ta auri mace 'yar uwarta.
Namiji.
A cikin wannan dokar da wannan sa hannun akwai wannan. To kaga wannan bala'i ne da musiba wanda mutane ba su san meye hakikanin abin da ke ciki ba. Wato abin da zai faru shine, ko da ba kaga yanzu ya tabbata ba, abin da zai faru shine zuwa gaba in an kama wasu sun yi irin wannan, ko wani ya yi luwaɗi ma yaro, ko kuma an kama masu aikata baɗala irin wannan, to ka sani hukumar Najeriya ba ta isa ta hukunta su ba, domin suna da 'yanci, su ma 'yan Najeriya ne, su ma 'yan ƙasa ne, kuma dokar ƙasarsu ta amince musu da wato ainihin wannan. To abin bai buɗe ba, ina ta ƙoƙarin buɗe link ɗin duka bai yi ba ta wayoyin gaba ɗaya guda biyu. Amma dai daga cikin saƙon da yake faɗa cewa su suna goyon baya a samar da harkar a sa ma wannan dokar hannu, malamai suna ta maganganu, su suna goyon baya a ba wannan ƙungiya ta luwaɗi lasisi da doka a ƙasa. Har cikin bayanansa yake cewa babu inda duk Alƙur'ani Allah ya haramta luwaɗi, kamar yadda Allah ya ce wala taqrabul fawahisha wala taqrabuz zina, ya ce to babu inda Allah ya ce wala taqrabul liwat. A cikin rubutunsa haka ya faɗa. Ya ce ba inda Allah ya ce kada ku yi luwaɗi. Ya kuma ƙarawa ya ce kuma babu inda annabi ya taɓa yin hukunci ga waɗanda suka aikata luwaɗi, amma annabi ya yi akan zina. Kuna gane ko? Kenan kaga luwaɗi halal ne a wuri a fahimtarsa. Da haka ya kuma ƙarawa da cewa duk wata hanya da mutum zai biya ma kan sha'awa, wannan hanyar halal ne a gare shi. Da haka yi amfani da wannan dama ya ce kuma wannan ƙungiya ta luwaɗi ba wai sai lalle kana luwaɗi za ka iya shigar ta ba, a'a, ƙungiya ce suke so a yi ta mai ƙarfi, ko kana luwaɗi ko baka luwaɗi suna gayyatar ka da ka shigo wannan ƙungiya. Da haka su suna kira da shugabannin Najeriya da sanatoci, sai da ya kira su da wannan lafazin kan cewa su sama wannan dokar hannu, in ma ba su sa a yanzu ba, dole dai zuwa gaba za a sa musu wannan dokar. To wannan bala'in na samowa ɗin nan, wannan dokar da an rattaba mata hannu ƙarƙashin wani bashi da ƙasar take yunƙurin ciyowa, an riga an sa ma dokar hannu, za ta halatta namiji automatic. Kana iya ganin an shirya biki, an yi komai, ko kaji an ce wani zai yi aure, kawai sai a ce me sunan amarya, sai a ce a wani garjejen ƙato ne, kuma haka zai shigo da shi, kuma haka zai gina gida ya shigo da ƙato, ko mace ta auro mace 'yar uwarta. Wannan shine abin da ke ciki na musibar dokar.
Kuma gwamnatin Najeriya a daidai wannan gaba ta Muslim Muslim su rasa bala'i da musiba da za su ɗauko ma mutane sai irin wannan. Dama ana luwaɗi a ƙasar, dama ana alfasha, mata suna lesbian, amma matsalar shine yanzu dokar ƙasar ne za ta halatta. An gane karatun? Da haramun ne a dokar ƙasar, amma yanzu za a halatta wa ɗan ƙasa wanda yake da ra'ayi. Har an fara samun gashi matasa sun fara rubuce-rubuce, kuma musulmi ne ɗan arewa, ɗan jihar Gombe. Don haka mu ba ma goyon bayan wannan doka. Duk wasu kwana-kwana da gwamnatin tarayya take yi, babu wani hujja da take da shi ƙararrar cewa wannan dokar ba a sa mata hannu ba. Kuma duk wani bala'i da ƙasar nan take fama da shi, wannan abin ya fi komai zama bala'i da musiba. Da haka muna kira a daidai lokacin da muke fama da 'yan bandit, muke fama da yunwa, muke fama da talauci, kuma ku ɗauko mana wannan musibar da bala'i a kawo mana ƙasarmu da sunan cin bashi. Ina tallafinmu da aka cire na fetur? Duk bai isa a yi abin da za a yi ba sai an ciwo mana waɗannan bashin kuɗaɗen. To albashirin da za mu muku shine ba mu da ƙarfi na iko na hanawa. Ana cewa malamai ba sa faɗan gaskiya. To amma albashirin da muku shine muna da baki wanda za mu yi amfani da wannan damar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar ba a janye wannan ba, wallahi da wannan samuwar sai mun kayar da ku. Kuma kun san yadda addini yake tasiri a zukatan 'yan Najeriya. Addinin nan sawa'un na Kiristoci da na Musulmi, da Kiristanci da Musulunci duka ba su yarda da wannan auren jinsin ba. Don haka billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar wannan dokar ba a fito an janye ta ƙarara ba, wallahi tallahi babu wanda ya isa kuma ya rufe mana baki idan lokacin zaɓe ya yi. Wannan shine albishirin da muke muku. Ba za mu tilasta ku ba, kuma ba za mu hana ba, amma mun sani cewa yadda muka yi amfani, duk da mu ba mu daga cikin wanda suka yi da'awar Muslim Muslim, amma yadda muka yi amfani da addini mu tallata ku, kuma da addinin za mu yi amfani mu karya ku. Wannan shine gaskiyar magana. Kowa ya san ƙasar mu halin da ake ciki yanzu, musibin da muke ciki sun ishe mu, gashi za a kawo mana sabuwar musiba. 'Yan ƙasa saboda ba tunani, ga bala'in da fi damun mu, su mutane wani abu ma suke fama da shi daban. Wannan matsala ta yunwa, mu abin da muke cewa a kai da tsadar rayuwa, abu biyu ne dole zai magance ta. Abu na farko, wallahi wannan tsadar abincin matuƙar ba dawo da tallafin nan aka yi ba, wallahi ko kaka ce ta kuma yi haka za a ci gaba. Dan tun ran da aka jalla tallafin nan an shiga musiba da bala'i. Da haka duk wata shawara ko da za a ba shugaban kasa akan yadda ake ciki, a fitar da shinkafa a yi kaza, duk za su ɗan rage raɗaɗi ne, amma da sun ƙare, abin da a fitar da ya ƙare, za a dawo cikin musibar ne. Abu guda za a yi yanzu a dawo a samu sauƙi once shine a dawo da tallafin nan. Mafi ƙaranci a bashi yadda yake, a bashi yadda a same shi. Yadda a ce da wasu 'yan tsiraru ne suke amfani da shi, yanzu dai an gane mafiya yawa a ƙasa su suke amfani da shi. Mu ne duk muke amfani da fetur, tallafin nan duk mu yake amfana. Da haka a dawo da shi, wannan shi ne sa a samu sauƙi.
Gaskiya.
Abu na biyu, mun ga yunƙuri da ake ta yi akan 'yan bandit, tsakanin a samu daidaituwa tsakanin manoma da makiyaya. Wannan zai taimaka wajen sauƙin wannan yanayin, shi ma a ƙara masa ƙaimi, tabbas zai taimaka. Don ɗaukar 'yan sa kai da gwamnoni suka yi a jihohi ba abin da ya ƙara ma wannan matsalar ta tsaro in ba ƙara rikicewa ba. Suna kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Su ma waɗanda aka ɗiba ɗin, na faɗa a nan, da yawa an kashe su. Waɗanda a ɗiba a matsayin askarawa ko 'yan sa kan, da yawa an kashe su. Asara kawai aka jawo mana. Ko shekaran jiya nan muna nan Fafe, wani mai injin nika a gurin abokin mahaifina ne ya je, wai in ya je gida wai sa kai yake yi, askarawa ne shi ma. Aiko sun askare shi, sun raka barayin. Bayan sun raka su, informa da ke zaune cikin gari sai ya ce da su, ai ga inda barayin suka bi nan. Sai su dawo su bi nan, sai kuma ya kira barayin ya ce ga su nan sun biyo ta nan, sai suka zo suka ritsa su, suka yi musu kisan gilla. Shi za ku ga mu in mun tashi magana sai mu ce wajibi ba Fulanin nan kaɗai ba ne maɓarnata, har cikin mu akwai wa, don cikin su ake samun goma, ba cikin Hausawa mazauna gari ba. Informan ya ja musu Kawai suka ga barayin sun dira musu, kuma kafin su dawo sai suka kira waɗannan, su kira nan, su kira nan, su kira nan, suna zuwa su taru suka yi musu kisan gilla. Sallan nan da ya tafi bai dawo ba, an kashe shi. To yanzu me amfanin gwamna ya ɗau ɗan sa kai, ya ɗau askarawa, ya haɗa su da waɗannan barayin daji da suke da waɗannan manya-manyan bindigu wanda ko sojoji ba su iya da su ba? Ka tura 'ya'yan mutane da bindiga mai fulogi ko bindiga mai toka an karkashe su. Duk ɗan sa kan da aka kashe, billahi lazi gwamna sai ya bada fansar ran shi ranar alkiyama. Da aka tunda kun gano harkar nan ba ta yi, a kashe waɗannan 'yan sa kai da askarawa, a zauna da ɓarayin nan. Abin da Dogo Gyaɗan nan ya yi ya nuna cewa ashe ana iya zaunawa da su a samu sauƙi, a samu sassauci. Shi ba tare da gwamnati ba da kowa ya zo ya ce ya yi umarni duk ƙauyukansu duk kusa da shi a fito a yi noma. An samu gonar da an shekara 5 ba a noma ta ba, yanzu bana an zo ana nomawa. Ashe kaga kenan ga kuma irin Shinkafi, su kan suna can suna noma. Dattijan nan da muke yawan zama da shi, Malam Hanafi, yana ce yana noma. Bello Turji ya ce kowa ya fito ya yi noma, hankalin su kwance, suna nan suna noman su. Ashe kaga idan da za a zauna a fahimci juna da su, me za su bari, me ake so su bari, me za a yi matsaya, su bar mutane su yi noma, su ma a basu su shigo cikin gari su ci kasuwa, wannan zai samu mana zaman lafiya. Don yanzu halin da muke ciki muna buƙatar abin da zai sa a samu sauƙi ne na yanzu, musamman ga damuna, a samu a noma arzikin da Allah ya bamu, a samu a amfana da abin da ya kamata a amfana da shi. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙaro mana aminci a cikin wannan ƙasa, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka aza su akan turba ta daidai, Allah ka ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Ya Allah, ya Allah, ka ga halin da ƙasarmu take ciki. Mu muna cewa ba mu abin da muka dogara da shi kamar addu'a. Allah muna roƙonka, Allah mun yi imani da kai, Allah ka amsa mana, Allah ka tausaya mana halin da ƙasar mu take ciki, halin da shugabanninmu suke ciki, Allah ka juya mana su. Ya Allah ka juyo da zukatansu, ya zama zukatansu sun koma tausayin al'ummarsu da talakawansu waɗanda suke jagoranta. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka canza mana su, Allah ka shiryar mana da su baki ɗaya. Arama, ina muka kwana wancan sati? Ba ku sa mana mic guda biyu ba yau. Ina mai abin nan ne?
بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Na'am.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Allahu akbar.
يوم يسمعون الصيحة بالحق. ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Yawma.
يوم تشقق الأرض عنهم صراعا.
Allahu akbar.
ذلك حشر علينا يسير.
Allah subhanahu wa ta'ala, idan ba ku manta ba, har yau a cikin wannan sura Allah yana kissanta mana abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin zamansa a garin Makka, irin matsi da takura da manzon Allah ya samu daga makiya addinin musulunci, Ƙuraishawa, kafiran Ƙuraishawa da annabi ya fama da su. Annabi Allah yana ba shi labari, yana kuma hankurtar da shi cewa wannan abin da yake gani ba shi bane farau, an wa annabawa da yawa daga cikin annabawan Allah waɗanda suka zo kafin sa. Wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ci gaba da bashi haƙuri cewa fasbir, ka yi haƙuri, alama ya ƙuluna, akan abin da suke faɗa a kanka, wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi, ka gode ma Ubangijinka, qabla tulu'i shams, kafin hudowar rana, wa qabla al-ghurub, da kuma wato ainihin kafin faduwarta, wa min al-layli, haka kuma ka yi tasbihi, ka tashi cikin dare ka gode wa Allah, fasabbihu, ka yi tasbihi gare shi, wa adbara sujud, da kuma dukkan ƙarshen wato ainihin sujadunka.
Allah sai ce wastami yawma yunadi munadi, wastami kuma ka saurara, yawma yunadil munadi, ranar da mai kira zai yi kira, min makanin qaribin, daga wato ainihin wani guri, wani bagire wanda yake mai nisa. A wannan ranar Allah maɗaukakin sarki ce yawma yasma'una sayhata bil haqq, a ranar ne za ku ji kira na gaskiya. Zalika yawmul khuruj, Allah ya ce wannan rana ita ce ranar hudowa, ranar fitowa daga cikin kaburbura. Fasbir ala ma yaquluna, malaman li'irabi suka ce fasbir ita alfa'un, fa'un da ta zo cikin lafazin ko umarni na isbir, wannan fa'un din isti'nafiya ce. Allah sai ya ce isbir, shi kuma wannan fi'ilu amri ne, fi'ilu amri ne mabaniyun ala sukun, wal fa'ilu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullah. Wannan umarni ne da Allah ya bayar gawa, an ɓoye wanda aka ba umarnin, amma shine wa? Shine Annabi Muhammad. Ai isbir ya Muhammad, kai haƙuri ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala harfu jarrin ne, sannan sai ma ismu mausul mabni ne ala sukuni fi mahalli jarri bi ala, wal jari wal majrur muta'alliqan bi isbir. Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna. Yaquluna fi'ilun mudari'un marfu'un bi thubutin nun, an gane ko? Wal wawu damirun muttasilun mabniun fi mahalli raf'i fa'il. Wasabbih, wasabbih ma'atufun ne ala isbir, an gane ko? Ana masa li'irabi irin li'irabin isbir. Kaga da aka ce isbir ko, sai aka ce fi'ilu amrin mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rabi. To haka shi ma wasabbih lafazin su ɗaya kuma Umar li'irabin su iri ɗaya ne. Bihamdika shi kuma jar ne wal majrur wa majrur fi mahalli nasbi hal min damiri sabbah. Sai Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika, shi kuma rabbika mudafun ilaihi ne majrurun wa alamatu jarhi al-kasra az-zahira ala akhirih, wal kafu damirun muttasilun mabniyun ala al-fati fi mahalli jarrin bil idafa. Allah sai ya ce qabla tulu'i shamsi, qabla zarfu zaman ne mansubun bil fataha muta'alliqun bi sabbih wa huwa mudafun, sai tulu'i shamsi, tulu'i mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra al-zahira ala akhirih wa huwa mudafun, ash-shamsi mudafun ilayhi, an gane ko? Majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra al-zahira ala akhirih. Sai wa qabla al-ghurubi ma'atufun ala qabla at-tulu'i. Wannan shine irabi na wannan aya ta farko daga cikin waɗannan ayoyi da wato ainihin za mu wato ainihin fassara su a yanzu. Idan ka ɗau kuma wa minan laili fasabbihu wa adbara sujud, ɗan bambancin su wajen li'irabi kawai kaɗan ne, kusan duka abu guda ne. Wa minan laili ma'atufun ne ala qabla al-ghurubi, kamar ci gaban waccan magana ne. Fasabbih shi ma ma'atufun ne ala sabbih na farko, da wato ainihin umarni na farko na tasbihi da umarni na farko na haƙuri, wannan duka suna tare. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minan laili fasabbihu wa adbara sujud. Wa adbara sujud shi kuma ana yi masa li'irabi irin li'irabin wato ainihin al-ghurub, shi ma li'irabi guda za ka yi musu. Sai kuma qabla zarfu zaman ne mansubun bil fataha muta'alliqa bi sabbih wa huwa mudafun, kamar yadda muka karanta a waccan aya da ta gabata. To a taƙaice wannan li'irabi ne na waɗannan ayoyi muka ɗan taɓa kafin mu ci gaba. Allah ya ce da manzon Allah fasbir, ka yi haƙuri, ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗa. To nan suwa kenan? An ai ala ma yaqulu ma yaqulu kuffar, ai kuffaru Quraish. Ka yi haƙuri akan abin da kafiran Quraishawa suke faɗa. Wasu malamai kuma suka ce ai fasbir ayyuhar rasul, ka yi haƙuri ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala ma yaqulu yahudu, akan abin da Yahudawa suke faɗa. Ka san maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah na ɗaya a duk duniya su ne Yahudawa. An gane ko? Sun fi ƙiyayya da musulunci da musulmai sama da kowa a duk duniya. To bayan su kuma sai wato ainihin mushrikai, sai kuma kiristoci. Su waɗannan kiristoci da kake gani suna kusa da mu sama da kowane irin kafiri.
Kiristoci, saboda su suna da wato ainihin sassauci na fuskar addini, bayan nan kuma suna kusa da littafinsu. Dan dai kawai shi kafirci kafirci ne, kuma ka'ida ta musulunci shine musulunci duk abin da kai ba musulunci ba, ba addini kai ba. Amma Allah ya ba da shaida su cewa su sun fi kusa da musulmai sama da Yahudawa, sama da mushrikai. An gane ko? Sun fi kusa. Amma ba Yahude babu ta yadda za a yi kaga ma kun haɗu da shi akan wani abu. Shi duk inda ka ga yana mitin, to kawai ya za a yi a kashe musulunci. An fahimta ko? Allah ya ce fasbir ayyuhar rasul, ka yi haƙuri ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala ma yaqulul yahud, akan abin da Yahudawa suke faɗa, wa gairihim, da wasunsu. Wa salli li rabbika, lafazin wasabbih bihamdika, malaman tafsirin Alqur'ani da yawa sun fassara shi da sallah ake nufi. Wa salli li rabbika hamidan iyahu, kuma ka yi sallah zuwa ga Ubangiji ka kana mai godiya zuwa gare shi. An gane ko? Za ka fahimci sallah ake nufi da a ce wasabbi bihamdi rabbika, sai a ce qabla tulu'i shamsi, ka yi wannan sallar kafin hudowar wa? Na'am, kafin hudowar rana. Kaga wacce sallah kenan? Salatu subhi. An gane ko? Wa qabla al-ghurubi, da kuma kafin faduwar wa rana. Wannan kuma yana nuni zuwa ga wacce sallah? Sallar magariba. Ba ita ce wa qabla al-ghurub, da kuma sallar la'asar. An gane ko? Da haka salatul fajri ita ce qabla tulu'i shams, salatul asri ita ce qabla ghurubiha. To da Allah ya ce wa minan layli, sannan kuma a cikin dare, fasabbihu, nan ma kayi tasbihi, wa adbara sujudi, da kuma ƙarshen kowace sujada. To wa minan layli fasalli lahu, fasalli lahu, a haka cikin dare ma kayi sallah zuwa gare shi. Ai wasabbihu ba'da salawati, kai wato ainihin tasbihi da godiya ga Allah bayan salloli na farillai. To haka malamai suka yi waɗannan bayanai. Wasu daga cikin malaman tafsirin Alƙur'ani suka ce wato lafazin fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi, sallar asubahi ko, wa qabla al-ghurubi, to ya ɗauki azhar da la'asar, dan su duka ana yin su ne kafin wa? Kafin faduwar rana. Ina fatar mun gane. To da ya ce kuma wa minan laili, to yanzu kuma dama ba ya rage magariba da isha ba, to su ne wa minan laili fasabbihu wa adbara sujud. Ina fatar mun gane. To haka malaman
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Wa min ana
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah ma ya taimaka mana da wata 'yar uwar wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare kira makamancin wannan. Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna, kai wato ainihin haƙuri akan abin da wato mushrikai suke faɗa da Yahudawa a kanka. Wasabbih bihamdi rabbika, kuma ka yi tasbihi ka gode wa Ubangijinka, domin tasbihi da hamdala ai duk yana daga cikin abin da ke ƙunshi a cikin wa? A cikin sallah. Da haka ka yi sallah qabla tulu'i shamsi, kafin hudowar rana, wannan ita ce salatu subhi kamar yadda malamai suka fassara. Wa qabla ghurubiha, kuma ka yi sallar azhar da la'asar kafin faduwar wa rana. Wa min ana'il layli, a kuma sasannin dare, fasabbih, kayi tasbihi, wa atrafan nahari, da kuma wato ainihin wani gefe na yini, an gane ko, na rana, la'allaka tarda, tabbas zaka samu yardar Ubangiji. An gane ko? To da haka wannan wa minan laili ya ƙunshi salloli na wato ainihin na dare, su ne magariba da isha'i. Wannan yasa kake ganin mukhtari ko kuma da azahar da la'asar sukan haɗu a lokaci, haka azahar, magariba da isha'i sukan haɗu shi ma a cikin lokaci. Yasa idan kana karatun littattafan fiqihu za ga an yi maganar lokacin la'asar yana farawa ne lokacin da lokacin azahar yake wa? Yake karewa. Sannan kuma za ka ji malaman fiqihu na gaya maka cewa da azahar da la'asar duk suna da yalwan lokaci har zuwa kafin rana ta faɗi. Matuƙar rana ta faɗi, to yanzu ko kayi la'asar ko azahar ba su da amfani.
Ana suna da lokacin suna da faɗi ne da yalwa, kar ka kuskura ka bari rana ta faɗi. Kamar yadda magariba da isha'i su ma suna da lokaci mai tsawo har zuwa kafin hudowar kafin hudowar alfijir.
rana,
Da haka bambancin kawai shine kowace sallah tana da muhtari, tana kuma da daruri. Muhtari shine wato zaɓaɓɓen lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so a yi ibadar a cikinta. An gane ko? Eh, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aiki ne mafi soyuwa a gurin Allah. Annabi sai ya ce as-salatu fi awwali waqtiha. Annabi ya ce mutum yayi sallah a farkon lokacinta. Wannan shine abin da Allah ya fi so na aiki. Mafi soyuwar aiki a gurin Allah na wanda bawa zai aikata shine bawan yayi aiki, yayi sallah a farkon lokacinta. Eh, da haka yan sai ta nuna ba uzuri ba ne. Eh, a wannan burarriyar haka Allah yake santa. Eh, ba nunanniyar Allah ya fi so ba. Ina fatar mun fahimta. Ɗan gargajiya. Eh, mutum za a kira sallah ce mu sai ta nuna. A'a, annabi ya ce sallah a farkon lokacinta shine mafi soyuwar aiki a gurin Allah. Da haka azhar tana da muhtarin lokaci. Mun sha yawan faɗa in mun zo irin wannan gabar shine. Ba kuma ka'ida ba ne don kuna Ahlus sunna yan izala kuma yadda azhar ɗinku kullum every day ƙarfe 1. A'a, ba ƙarfe 1 ba ne muhtari. Shi muhtari yana caccanzawa lokaci bayan lokaci. Yana canzawa. Akwai lokacin da kafin ƙarfe 1 yayi. Wani lokacin 12:40 haka za a ga ya kamata a yi sallar. Wani lokacin ma 12:30 ya kamata a kira da minti 35 a tayar da ita. Haka ya kamata. Kuma yana daga cikin ƙwarewa wajen bin ku da sunnar Manzon Allah ya zama kuna canzawa in lokaci ya canza, ba kawai ku zama kuna sandare a guri guda ba. Idan ku tsayar da ƙarfe 1, to da ku da wanda su ce kullum ƙarfe 2 za a yi duk abu ɗaya ne, duk 'yan gargajiya ne, duk 'yan bid'a ne. Dan su ma da suka ce ƙarfe 2 ma anzalallahu biha min sultan, ko ma da ko ce kaza ma anzalallahu biha min sultan. Da haka magana ce ta wato ainihin a riƙa dubawa, in ya rage a rage, in ya ƙara a ƙara. Akwai lokacin kuma da ga takan kai azhar din takan haura ta tafi 1:30. Sai ga lokacin da ku da masu yin nunanniyar bai huce minti 10 zuwa 15. Kuna fitowa sai ka ga su ma suna kira. Dama in ba rabuwar kai ba lokaci ya kamata da a yi lokaci guda. Shedan ya riga ya shiga tsakankani. Ina fatan muna fahimta. Dama lokacin azhar ne kadai ake samun bambanci. Duk sauran lokutan gaskiya ne. Haka ne, duk sauran lokutan daidai ake yi. To kaga wannan ya kamata. To akwai muhtari na la'asar. Shi ma farkon lokacin da azahar take karewa. Azahar tana karewa ne lokacin da idan ka tsaya a rana zaka ga inuwarka ta ninka ka biyu ta tafi. To daga wannan lokacin azahar ta yi, la'asar ta kama. Kun ga ba da agogo ake lissafi ba. Ko ba kanka ba, duk abin da ka aje za ga inuwar ta bar jikinsa kuma har ta ba da kamarsa a waje. An gane? Ita kuma azahar kaga lokaci shine da inuwar komai take daidai da komai. In ka tsaya inuwar ka daidai da kai, da za a auna inuwar a auna ka za a ga sun ba da daidai. To azahar ta yi. Daga lokacin da inuwar ka ta ninka, inda za a auna tsawon inuwar ka yayi dobul ɗinka, to la'asar ta shiga. To lalurinsu kuma shine daga lokacin da rana ta yi ja za ta faɗi, to yanzu da azahar da la'asar sun shiga wa laluri. Ana gane karatun ko wai yau sallah ta shigo fa. Wasu dama sun fi sa a yi ta fiƙihu fiƙihu ɗin nan, a daina ɗaukar zafi ko. To sai magariba da isha, kafin mu dawo can ba mu ƙare ba shi ba. Ita kuma magariba da an ce rana ta faɗi, magariba ta kama. Shi yasa ita ba ta da wata nafila ma bayan an kira sallah, sai dai kawai ga wanda ya shigo masallaci ya yi tahiyatul masjid, ko kuma maimakon jiran liman a ka iya yin nafila ko da zaune kake a masallaci, amma babu wata nafila sunna special wai after an kira magariba.
Babu, kamar yadda azahar da la'asar da isha'i suke da shi da subahi. Ina fatar mun fahimta. Ita da an kira kawai lokaci yayi, in dai liman na nan shiga kawai ake yi. To ita kuma ba ta da lokaci mai yalwa. Da an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to lokacin magariba ya ƙare, yanzu kuma lokacin isha ya kama. Ita isha da an sallame magariba isha ta kama, an shiga isha, an shiga waqatul isha ko waqatul asha, an shiga wannan lokacin. To amma kuma suna da idan darurinsu kuma shine suna da faɗi. Idan kana da wani ƙuduri, wani mani'i da ya hana ka, to daga nan har kusa da fitowar alfijir, matuƙar alfijir bai fito ba, kana da damar da za ka yi magariba, ka yi isha'i, ka yi istighfari na jinkirin da ka yi. Amma da zarar rana ta fito, to yanzu da yin a magariba ka da ishanka da babu duk wasu ne ubansu ɗaya, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Duk sallar da take da mukhtari da daruri, ka bari har darurin ya ƙare baka yi ba, ya ce ko ka yi ko baka yi ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dole sai ka ci duka a ranar alƙiyama. Eh, shine maganar gaskiya. Eh, ko ka rama ko baka rama ba zaka da ku. Eh, wani ya ce to gwara dai ya rama ya da kuɗin. Eh, ni ma na fi gamsuwa da wannan.
Gaskiya.
Gwara ka rama ɗin a da ku, in Allah ya taimaka ya tausaya maka kuma sai a yafe maka. Ina fatan mun fahimta.
Shi zama mana aiki ne.
Eh?
Da gini ne kawai.
Ban ji ba.
Kamar kana gini ne ga zallar.
Kamar kana gini ne.
Ko da so dai.
Dama shi ne maganar ai. Idan ka lura maganar shi akan daidai take. Wato Allah ya faɗa a Qur'ani ana rama, Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ya ce inna salata, lalle ita sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance akan masu imani, kitaban, rubutaccen abu ne, mawquta, wanda yake da lokaci. Wato tana da lokaci kuma a rubuce take. Da haka azur a rubuce take kuma tana da lokacin yinta. To duk abin da aka sa mai alwaqatu, alwaqatul khassatu lahu, wani keɓantaccen lokaci na wannan ibadar, to a lokacin kawai ake so ka yi. In ka fita wannan lokacin, to wani abu ka yi ba shi ba. Kun gane? Azahar da la'asar suna da time. Time ɗin shine kafin rana ta faɗi. Idan ka bari rana ta faɗi yanzu, ko ka yi azahar da la'asar, wani abu ka yi amma ba al'azahar da la'asar ba, don su ana yin su ne a lokacin da kafin rana ta faɗi. Wai an gane misalin kuwa?
Malam, misali ya za ka yi a koya gani ka ce ka ce aikin hajji.
Yawwa. Kamar yanzu misali, ba an yi aikin hajji an kare ba?
To yau ka je ka
Sai yau yanzu kuɗi ya baya, ka ce kai yanzu saboda baka son cinkoso da yawan jama'a, kai yanzu za ka tafi kai naka aikin hajji. Idan ka yi, mai sunan shi? Kun yi shiru. Mai sunan shi? Yawon shaƙatawa. Ka yi yawon banza, don ko na ba za ka samu ba. In ma aka yi rashin sa'a sai ka shegen duka. To matsayinsu guda da mutumin da ya bari a zahar da la'asar rana ta faɗi. Ai misalin ya fito yanzu. Eh, ina nafila? Ai ba umra ka ce za ka je yi ba. Ok, wanda yi sallolin ba wata nafila, ba da niyyar nafila yi ba. Inna mal a'malu bin niyyati wa inna ma likulli imrin ma nawa. An fahimta ai? Yawwa, ba kai azumin Ramadan ba kuma lafiyar kalau, sai ka ce kai ba ka son yin azumin a lokacin ana zafin rana, kai sai a damuna za ka yi. Yanzu muna Almuharram, sai ka ce kai yanzu za ka yi Ramadan ɗinka. Da Allah, da kai da mahaukaci ba uwar kuɗe uwan kuɗe ba. To da haka duk sallah, duk ibadar take da lokaci, in kai ba a lokacin ta ba ta ba. Shi yasa kuga yana daga cikin makami mafi girma da ake yaƙar duk abin da ake kirkira a ce mai addini. In dai abu addini, za ka ga Allah ya sa mai lokaci da zamani da guri. Akwai alwaqatu, akwai almakan, akwai azaman. In dai ibada ce. Na huɗu shine kaifiya. Sai kaga tana da alwaqatu, lokacin da Allah ya yi umarni a yi ta. Sai kaga tana da almakan, inda ake yi, azzaman, zamanin da ake yi, lokacin da ake yi. Sannan sai kaifiya, yaya ake yi. To duk abin da ba ibada ba sai ka sa shi a wannan ma'aunin. An gane?
Wai an fahimci karatu kuwa? Duk abin da yake ibada dole ya samu wannan. Yaushe za a yi, a ina za a yi, a wanne yanayi, kuma yaya za a yi? To kuma shari'a duk ita take bayanin wannan, ba kai ne zaka buci iska ba. Sai ga abubuwa da yawa da ake iddi'ai da matsayin addini, kaga ba addini ba ne, sai ga sunan ana yi kowane lokaci, babu tsari, babu lokaci, babu yadda za a yi, babu takamaiman gurin. Ina fatar mun fahimta. To amma da ita a ibada addini ne, sai ga Allah yayi wannan. To wannan ayar kenan, ita ma ta ƙarfafa waccan ayar. Aran ma ka ƙara ba mu wata. Allah ya ce wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad na'lamu, haƙiƙa Allah ya ce, tabbas Allah ya ce na'lamu, mun sani inji Allah, annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, lalle zuciyarka tana yin kunci, tana ɗaci, bima yaquluna, da abin da Yahudawa da mushrikai suke faɗa a kanka. Tabbas ba daɗi, zagi ba daɗi, suka ba daɗi. Annabi ba sai ya fito fa sai a ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi zikiru, ya kai wanda a saukan mai da alqur'ani, sai annabi ya wago sai a ce innaka lamajnun, kai mahaukaci.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Ya ayyuhal ladhina zila alaihi zikiru, ya wanda a saukan mai da alqur'ani, sai ya wago ya ɗauka wata magana ce ta ƙwarai, wallahi sai da Yahuda ya ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Jama'a akwai ɗaci ko babu? Akwai. Akwai. Ku duba irin yadda malamai shi kamata su ma su yi haƙuri, ga shi har annabawan Allah ana yi musu irin wannan. Ku duba yadda ake cin mutuncin malamai, ake zagin malamai. Kowa zai yi harkar rayuwarsa, ya yi harkar duniyarsa, ya yi harkar siyasa, ya zauna lafiya, amma banda malami. Kowa na da mutunci cikin al'umma banda malamai. Kowa na a bashi kuɗi na siyasa ya ci, ya ci halal, amma banda malami. Shi ya ci bai ci halal ba. Kuma wannan da ya ce kar malamin ya karɓi kuɗin in ma an bashi, shi kuma bai taɓa ɗauko ₦10 ya kawo mai ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk irin waɗannan gwagwarmayar, yanzu wannan littafin gashi Adwa'ul Bayan ne fi idahil Qur'ani bil Qur'an, mujalladi 11 ne, ₦85,000 na sayi shi da kuɗin aljihuna, da kuɗi na rama.
Ba tallafi ba kai.
Ba ka taɓa ban tallafi? Ba tallafin kowa. Ka je laburorin malamai ka gani. Kwanan da na je Kaduna sai da na taho da littattafai guda biyu kusan ₦25,000 haka na siyo su. A dai lokacin da ban aje buhun dubu, ban aje shinkafa 25,000 a gidana ba. Ina ganin wannan littafin ya fi mun mudu biyu na shinkafa. Littattafai na guda biyu kawai na zo da su ₦25,000. Duk wannan aikin fa, amma wani na nan kawai saboda ka faɗi maganar da ba ta mai ba ko ba ra'ayinsa ba, sai ya ɓace shi, sai ya ɓace ka, ya zage ka. Kuma wanda duk ya zage ka akan siyasa fa, ya zage ka ne dan ba jam'iyyar shi kake ba ko ba goyon bayan shi kake ba. Inda kuna tare a fati guda, to duniya ba mutumin kirki kamar ka, babu. Sannan ka tattara duk malaman ƙasar nan tun daga lokacin zaɓe har zuwa yanzu, duk abin da aka ba su da ɓangaren izala da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren matasan malamai da manyan malamai da kowa, duk abin da aka ba su duka in ka dunkule shi duka bai yi abin da ake ɗauka a ba mawaƙi guda ɗaya ba. Abin duk da a ba malamai a 2023 nan kakaf har zuwa yau, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai yi abin da aka ɗauka a ba Rarara shi kaɗai ba. Kuma wai su al'umma suke zagi. Bai yi ba. Rarara kadai PDP ta taya shi akan naira miliyan 500 haka ya fito yana gaya mu duniya. Wannan malami duk Najeriya aka taɓa naira miliyan 500 akan ya tallata wani. Jihar gashi nan jihar su ciyaman ya je jihar Kebbi ya shiga ya yabo ya waƙa ya wasa gwamna, sai da ya fito da kusan mota 18 da miliyoyin kuɗi a jihar Kebbi.
Amma ga shi nan malaman ma mota hawa ma ta gagare su. Ka duba yadda malaman nan suka mayar da mimbarorinsu a lokacin nan na zaɓe, suka wahala, al'umma su ta zagin su, suka mayar da siyasan nan ta zama addini dole. Ka duba yadda suka wahala. Amma ku duba ku gani, wannan malami aka yi wa appointment duk ƙasar nan na addini, kuma appointment na a zo a gani. Amma ka je ka gani su mawaƙan da yan fim ɗin an ɗauka an musu appointment ko ba a yi musu ba. Nan da ai watsi da malaman nan aka zo a ɗau Ali Nuhu aka mai appointment daga federal government. A hila Ali Nuhu yanzu duk malaman da suka yi muslim muslim duk Najeriya ya fi su matsayi. Ofis ne da shi, ba malamin da i muslim sai yake da ofis. Ba a ƙare ba da ko ta mara kunya yarinya fitsararriya Rahama Sadau, ita ma aka yi mata appointment, ita ma da tana bila. Wannan duk ba abin zagi ba ne, sai abin da ake ba malamai na la yusminu wa la yughni min ju'in, a ɓata musu lokaci, a ɓata musu darussansu. Shi ne al'umma za su suna zagin malamansu, wai ai malaman nan su suka ce ni kaza. To da aka ce kai muslim muslim shine matsala, dole zuwa malami iya tisasa ka sai ka zaɓuwa ne? Su tara ku su ba ku 200,000, haka ba suke ba malaman 200,000, 500,000. In kaga sun ɗau abin da ya kai miliyan 1 sun bayar, sai dai a ƙungiyar kaza a ba ba kai ba. Cikin malaman nan da ake zargi, wani sai da ya fashe da kuka da ya ga abin da yaran nan suke yaɗawa a midiya. Muna waya yake cewa billahi da zila tun daga hawan Buhari 8 da i har zuwa yanzu, shi miliyan 2 ta wani ɗan siyasa ba taɓa shiga akan ɗansa ba. Ya ce amma cikin ɗaliban da yake koyarwa akwai wanda ya bai hidimar ta fita miliyan 10 daga azumi ma zuwa yanzu. Amma al'umma na zagin ka. Wace irin al'umma muke da su? Ba ya kamata mu kiyaye bakinmu. Kuma an jima ubanka ya mutu ka zo ka ce da malam an mun rasuwa, da yake maka sallar gawa nawa kake bashi? Da yake raɗa maka suna nawa kake bashi? Da yake ɗaura aurenka nawa kake bashi? Da yake hawa mimbari ya ɓata lokuta yana nazari kafin ya hau mimbari ya muku karatu ya muku huɗuba nawa kuke bashi? Shin wai da yake huɗuba yanzu wacce gwamnati ke so dan ta bashi kuɗi, ku nawa kuka bashi ya muku huɗuba da kuke so? In kun zo juma'a nawa kuke bayarwa? Wannan irin rashin tarbiyyar al'umma mu take fama da shi. Social media ta zama bala'i da musiba. In ka mutu kana so ka ga liman kusa da gawarka. In za a ɗaura aurenka kana alfahari liman ya zo ɗaura aurenka. In za ka yi wani abu na alkhairi kana roƙo kana nema liman ya zo ya sa maka albarka. Mutanen Allah na kusa da Allah kuma su al'umma suke ɓaci. Wai al'umma suna ganin ba wai abin da malami zai fito yi, wai kuɗi aka bashi, wai kuɗi aka bashi.
Na gana ta tura wani fosil na biliyan 16 ɗin da aka bayar.
Shi yake magana akai ayi ana ran kai kuwa. Kar ka ƙara min zafi.
To ai duk magana ce.
Ka duba ga wannan matsala mala. Malaman nan suna ci da ƙyar, suna sha da ƙyar. Baka sanya suke rayuwa ba, baka taɓa bibiya ya gidajen suke ba. Wani Allah kaɗai ya san irin buga-bugar da yake rayuwa. Kai kuma kana can kana harkokinka. A baka masallacin juma'a gani in kasuwa tana iya ci gaba da fita. Sai kai sati baka san kuɗin ma da zaka shirya ba, baka san ta ina zaka kama ba. Ka duba haka maganganun da muka yi ta yi tun lokacin nan. Aka zo a ce wai daloli aka bani, wai lokacin da an yi cashless, a ce wai na rantse da girman Allah kafin wannan lokacin ni ban ma taɓa har bayan wannan lokacin. Sai daga bayan an yi ne zuwa na umra, zuwa na umra ne da muka sauka airport. Kun san duk wanda ya je haji ya san ana ba da daloli ko? Don su ake fasawa a can. To zuwa na aikin haji ne na taɓa ganin dala, na riƙe ta.
Amma an ce wai ni daloli aka bani. To an ban daloli ne zaka ganna haka? In ban da yanayin da a shigo, akwai waɗanda har yanzu gani suke wai ban gama canji ba. Wai ina zuwa ɗauko ɗaya ɗaya bayan ɗaya nake ɗaukowa, wai ina canzawa. Wai har yanzu ban gama canzawa ba. Har yanzu ban gama canzawa ba. Waɗannan 'yan siyasar da suke marowata suna iya baka abin da zaka wadatu ne? Suna iya baka ne? Me suke bayarwa? Ai ga su nan, su fito su faɗa mana. Ka su ɓata mana karatu. Allah ya ce wa laqad na'lamu, haƙiƙa Allah ya ce na sani, annaka lalle kai manzon Allah ya diqu sadruka, ƙirjinka yana yin kunci, kana jin zafi, bima yaquluna, da irin abubuwan da malaman mutane suke faɗa a kanka, irin zagi da cin mutunci da annabi ya fuskanta. Allah ya ce ka yi haƙuri, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Da haka ka yi tasbihi, ka gode ma Ubangijinka, ka kasance cikin masu sujada, masu bautawa Allah. Wannan zage-zagen ai akwai zafi, akwai kunci, amma annabi Allah ya ce ka yi haƙuri. Da haka malamai ma su yi haƙuri, tunda kuna kan hanyar annabawan nan dole ku yi haƙuri. Al'ulama warasatul anbiya, malamai ba su ba ne magada annabawa? Da haka ku yi haƙuri. Annabi wani lokaci sai da ta kai ya ga kamar haƙurinsa zai ƙare, duk haƙurin manzon Allah. Allah ya zo a suratul Ahqafi.
فاصبر على ما يقولون.
Allah ya ce Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul.
أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Annabi kamar haƙurinsa ya kusa ya ƙare, Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusuli. Allah ya ce da manzon Allah ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusuli suka yi haƙuri. Allah ya ba manzon Allah, ka san an tashi baka haƙuri sai a baka misali da wanda ya yi haƙurin kuma yau ta ƙare. Haƙuri ya ci ribar haƙurin, don gashi ana ba da labarinsa. Allah ya ce to ulul azmi minar rusuli sun yi haƙuri, an cutar da su, an zalunce su, an kuntata musu, sun yi haƙuri. Kai ma manzon Allah kai haƙuri. Kama sabar ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah ya ce kar ka gaggauta wa mutanenka, kai haƙuri. Haka Allah ya ci gaba da bawa manzon Allah shawo haƙuri. Na daga cikin abubuwan da Allah ya ka bawa manzon Allah haƙuri da su, ya haƙurta da su, shine ya bauta wa Allah, ya yi sallah. Sallah tana rage damuwa. Annabi Allah ya ce da shi ci gaba da sallah. Sallolin da akwai na safe, akwai na dare, akwai na rana, akwai na dare. Daga cikin abin da annabi Allah ya yi amfani da shi wajen bawa manzon Allah haƙuri, sai ya ce da shi wastami, ka yi haƙuri, ka saurara, ayyuhar rasul, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawma yunadil munadi, ranar da mai kira zai yi kira. Idan ma ba su gane ba a yau suna zaluntar ka, suna cutar da kai, ka yi haƙuri. Akwai ranar ƙin dillanci, shine wastami yawma yunadil munadi min makanin qarib. Ka jira, ka jira ranar da mai kira zai yi kira daga wani bagire, wani guri qarib kuma kusa, zai yi kira zo da kowa zai amsa. Ran da za a yi busar ƙaho na ƙarshe wanda kowa zai faɗi ya mutu. Allah ya ce to ka jira wannan ranar. Ai wastami ayyuhar rasul yawma yunadil malak, ranar da mala'ika zai kira bin nafaka, ta hanyar yin busa, fi sur, a cikin ƙaho. Annafakatu thaniya, busa ta biyu, wadda daga ita da an busa duk inda kake a kwance a kabarinka zaka tashi ka fito. To daga wannan ranar ne Wanda ya yi wa malamai izgili, wanda ya cutar da annabawa, wanda ya kashe malamai, wanda ya kashe annabawa, wanda duk yayi abin da ya yi, to zai girbi abin da ya shuka. Ita matsalar dama rayuwar duniya kenan. In ma an gaya ma ka ji, in ma baka ji ba, ka yarda dai ana mutuwa kuma za ka mutu. Min makanin qarib. Allah sai ce yawma yasma'una sayhata bil haqq. Allahu akbar. A ranar ce bayin Allah talikai za su ji kira na gaskiya. Ba kana ana kiranka a waya ba, kana kwalla ƙara ka kira yaronka ko a gida ko a shago ko ba takka. To kira na gaskiya shine kiran mala'ikan mutuwa, kiran mai busa, malakul maut alladhi wukila bikum, wanda zai busa ta ƙarshe. To wannan kiran shine duk kiran da baka ka taba ji a duniya, baka taba ji kira ba sai wannan. In yi wannan kiran kowa sai ya ji a duk inda kuke a duniya. Yawma yasma'una sayhata bil haqq, ay yawma yasma'u al khala'iqa sayhata al ba's bil haqqi. Ranar da halittu talikai za su ji kira, kira na tayarwa da gaskiya. Wani ya rududduge, wani kashi ya rage, wani ma ba komai a kabarin nasa, amma da an yi wannan kiran kowa zai ji.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Allah ya ce wani fiqa fi sur, za a yi busa a cikin ƙaho, fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Allah ya ce sai ga su, kowa ya ji wannan kiran ya kama hanya zuwa ga ubangijinsa.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Ina son mu ƙarasa ayoyin na aram. Yawma yasma'una sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Shi wannan kira, duk wanda ke musun mutuwa to ba zai musun wannan kiran ba kuma. Da an yi wannan kiran magana ta ƙare. Waɗanda suke gaba za a tashi ba, ko mutuwar ƙarya ne, ko daga duniya sai Kaduna. To Allah ya ce wannan kira ne na gaskiya, alladhi la miryata fihi, wanda babu musu ba kokwanto a cikinsa. Dalika yawmul khuruj. Allah ya ce rana ce ta fitowa, ay yawmul khurujul amwat, rana ce da mutattu za su fito min quburihim, daga kaburburansu, lil hisabi wal jaza, dan yin hisabi da kuma sakamako. Lil hisabi wal jaza, dan yin hisabi da kuma bayar da sakamako. Wannan rana ce Allah a ranar sai ce inna nahnu.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير.
Nahnu.
نحن أعلم بما يقولون
وما أنت
وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Bayan mutane sun tashi, Allah sai ce inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina al-masir. Allah sai ce inna, nunul azma. Allah sai ce lallai mu, in ji Allah, nahanu mu ne nuhyi wa numitu, muke rayarwa muke kashewa. Eh, a nan kana ganin kamar dabarunka ne, wasu abubuwa ne. To Allah zai ce mu ne ke kashewa, mu ke rayawa. Wanda duk kaga ya mutu mu mu kashe shi, wanda kaga ya rayu mu maraya shi. Wa ilaina al-masir, kuma wajen mu, gare mu makoma take. Wanda duk kaga ya mutu to gurin Allah yayi. Da ka gyara alaka ka da Allah, kai ma can kai. In ma ka muna alaƙar ka, za dai ka tafi inda yake. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayhi al-masir. Mu ke kashewa, mu ke rayawa, kuma gurin mu ake dawowa. Allah sai ce yauma, wannan atafi ne na waccan yauma yasma'una sayhata bil haqq. Allah sai ce yauma, a wannan yinin ne tashaqqaqu, wa fi qira'a tashaqqaqu anhumul arda, rana ce da ƙasa Take tsatsagewa ta kece. Yawma tashaqqaqul ardu anhum sira'a, kuma tana tsatsagewa da sauri. Da an yi kira sai ga ko ina ta ƙasa na faffashewa. Yanzu haka nan da muke zaune ta yi kaburburan wasu ne shekara 10,000 ba mu sani ba. Da an yi kira ƙasa za ta riƙa tsatsagewa tana fito da abin da ta haɗiya. Yawma tashaqqaqul ardu anhum sira'a, za ta fitar da mutane da sauri don mai kira yayi kira. Dalika hashrun alaina yasir. Allah ya ce wannan tayarwar alaina a wajenmu in ji Allah yasir, ai sahalun jiddan, mai sauƙi ne ƙwarai. Tayarwa a gurin Allah ba komai ba ne. Kaga yadda ake wa'azin nan, wata ran kawai sai dai ka ji har an tashi, sai ga kamar yau ne fa ake wa'azi akan mutuwa, ga alƙiyamar har ta tsaya. Abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Zalika hashrun alaina yasir. Allah sai ce nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah ya ce annabi ka kwantar da hankalinka, mu ne muka fi sani in ji Allah. Nahnu a'lamu bima yaqulu ha'ula'il mukazzibuna, mu ne mafiya sani abin da waɗannan masu ƙaryata ka suke faɗa. Duk mai ƙaryata wa'azi da ƙaryata alƙur'ani, Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, na fi ka sanin me yake faɗai, na fi ku sanin me suke faɗa na ƙaryata Allah da manzon Allah da gaskiya. Nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar. Sannan kuma mai yin wannan ƙaryatawan bai fa zama jabbari ba, bai zama gagararre ba. Akwai wanda ya gagara? Babu gagararre sai Barau. To ba wanda Allah ya bari. Allah bai bar Adawa ba, bai bar Samudawa ba, bai bar mutanen Annabi Shu'aibu, bai bar mutanen Annabi Lutu ba. Allah bai bar su ba duka, bai bar Fir'auna ba. To akwai wani gagararre? Wa ma anta alaihim bijabbar. Wa ma anta, ba kasance ba, alaihim akan su, bijabbarin, mai wato ainihin tsaurin kai da tirsasa su. Allah sai ce a fa zakkir bil qur'ani, kai dai ka ci gaba da wa'azinka da alqur'ani. An gane ai? Eh, baka da wata isasshiyar fawa na dole sai kowa yayi daidai. A'a, a dai ci gaba da wa'azi. Fa zakkir bil qur'ani, ayi tunatarwa da alqur'ani. Alqur'ani zai wa'azantar, zai faɗakar da man ya khafu wa'id, wanda ke tsoron kyacewa. Akwai bambanci tsakanin alwa'ad da alwa'id. Alwa'id shine alƙawari na narkon azaba, wanda ya kiyaye zai kuɓuta, zai yi takatsantsan game da wannan kyacewar azaba da Allah yake alƙawari. Yanzu nan ana ba mu labarin al'ummomi ne haka tun daga farkon sura Allah ya ta ba mu. Wata ran sai kaga an zo ana ba da misali da kai, ko anguwa ba haka ba ne, ana wane ka bar shaye-shayen nan, wane ka bari. Wata ran sai ku ji an daba mai wuka an kashe shi. Yanzu wa'azi ba ya kare ba? Ya kare. Yanzu an tashi ba da misalin yaran da suka yi shaye-shaye, suka hatsari, suka yi hatsari, suka mutu, sai a ce kun ga nan wana anguwan nan yake, ba yadda ba a yi da shi ba, gashi nan yanzu sai dai lahira. Wannan abin ya zama sanadiyarsa. Ba haka ba ne? Wata ran sai a yi wa'azi da kai. Shi yasa an ai maka wa'azi ka tsaya ka natsu da kyau. In ba haka ba wata ran za a yi ma wasu wa'azi da kai. Sai an zo ana wa'azi sai a ba da misali da wane. Wallahi malam, ana ka bar shaye-shaye, ka bari, ka bari. Wata ran sai an ɗau gawarka ana tafiya, kana wari, kana ɗoyi. Sai an kai ka an dawo za a yi ma 'yan shaye-shaye wa'azi, sai a ce gawar da muka yi rana kaza ga watan kaza lokaci kaza, har akai ta duk sai ta ɓata likafanin, har akai ta warin kaza take yi. Yanzu da kai ake musu wa'azi. Nawa aka yi? Wani ba saboda irin dattin shaye-shayen, idan an zo ana wanke gawar tana fitowa da wani datti, tana fitowa da wani baki. Haka dai za a yi maneji a lulluɓe shi sai ya ɓata likafanin kafin a je makabarta. A sa turare kowane iri amma wari yake. In baka bari ba, wata ran za a zo a yi wa'azi sai a ba da misali da gawarka da aka yi, ko ba a faɗi sunanka ba, al'umma sun san da kai ake. To tun kana raye an ce ka bari, ka ƙi bari, kuma kana da damar bari. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Allah ce ka tunatar da alqur'ani ga duk mutumin da ke jin tsoron kyacewar azabata. Allah ya datar da mu. Mun kawo ƙarshen wannan sura, suratul Qaf, wacce take bakiya.
Abin da mu na daidai a cikinta, Allah ya ba mu lada. Wanda mu na kuskure cikin sani ko rashin sani, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa kafin mu bar duniya. Anan za mu takaita saboda lokaci ya ja. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.